Ga fili.
Ga mai doki.
Yau muna kashi na 67.
Haka yake.
Na farko, in ba a manta ba, shirin nan yana da matashiya. Matashiyar shi shine wannan shiri asalin shi tambayoyi aka yi mana guda 100.
Ƙwarai ko.
Aka ce to cikin ƙur'ani mu kawo dalili, muka kawo dalili, muka ce to mu ma za mu mai da biki. Tunda kuka ce su Bukhari da Muslim littattafai ne wanda daidai suke da ƙur'ani. Me yasa muka ce kun ce daidai suke da ƙur'ani? Kun ce ciki ba ƙarya.
Tabbas.
Ƙur'ani shi kaɗai ke da wannan take, Allah ce la raiba fi, ba kokonto. Su kuma su Bukhari da Muslim mun tabbatar da annabi bai san sadda aka rubuta su ba, yanzu haka bai san su ba, sahabbai ba su sani ba, tabi'ai ba su sani ba. Shi asali su Bukhari da Muslim ba su taɓa ganin sahabi ba ma. Da haka kenan ba duk abin da ka gani ciki zaka rantse ka ce gaskiya ba ne. A tace duk abin da ya taba mutuncin manzon Allah ba daga annabi ba ne. Duk abin da ya kawo ta'addanci ba addinin musulunci ba ne. Duk abin da ya yi mi ya kawo kuma na farko yawa ya karyata ayar Qur'ani. To shi wannan wanda za mu kawo yau, alaramma, ya karyata ayar Qur'ani. Wani mummunan hadisi ne shi cewa ya wai da kayi azumi na ranar Arfa, to za a yafe maka laifinka na shekara ɗaya gaba da kuma wata shekara ɗaya baya da ta wuce. To gaya mani yadda za ka ji tsoron wani sabo, tun da an ce sabon da kai shekara guda baya an yafe maka, nan kuma nan gaba sai ka yi shekara guda duk sabon da kai an yafe maka. To kuma baɗi ma in Allah kai mu za ka ƙara yin wani.
Ƙwarai ko. Sai dai ka biyo bashi da.
Kenan za ka ci gaba da rayuwa ne kai kamar kana bin Allah bashi. Yana cikin Sahihu Muslim, alramma.
No.
Hadisi ne na 1162. Dubu ɗaya Da 162, ba mu Sahihu Muslim.
da ɗari ɗaya. No.
A ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta. Ya fito fili ko? Na farko, Sahihu Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1162, hadisi ne na Umar, wanda Umar ya ruwaito kenan. Ya ce siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Cewa shi azumin ranar Arfa in ka yi shi, to shekara guda da ta wuce an yafe maka duk laifin da kai na shekara, kuma nan gaba ma sai ka yi shekara guda duk abin da kai kayi a bonus an yafe maka. Kai, saurara ka ji malam. Manzon Allah kaɗai Allah ya taɓa yi ma wannan, shi ma kuma dalili Allah ya wanke ƙirjinsa, ya san bai sha'awar sabo kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce mashi inna fatahna laka.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Kaji, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shi tun daga farko ne, shi ba magana shekara ɗaya ba ne, daga farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshe Allah ce ya yafe masa komai.
Gaskiya.
Dan mi? Saboda Allah ya riga ya yaye ƙirjin shi, ya san ba yadda za a yi ya tuno ma wani laifi. Alam nashrah.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
wa wada'na allazi Ya isa, iya magana kenan. Saboda haka Allah ya san baya da sha'awar ya laifi kwata-kwata. To don haka shin ibada ana yi ya zama kawai an yafe maka shekara mai zuwa da kuma shekarar baya? Bauta Allah ya tsara, je ka Suratul Nahl, ya ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin.
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Wa'bud rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Kaji yadda tsarin yake. Wa'bud rabbaka, ka bautatawa ubangijinka, hatta ya atiyaka yaqinu, har mutuwa ta zo maka. Da haka bauta Allah daga nan har a mutu ne, ba magana ka zanna kayi ma jiran bonus kake. In ba aka bi wannan tsarin zai zama kullum kai akwai shekaru ma da kake bin Allah.
Ƙwarai.
Saboda na farko akwai shekarar baya ko? To akwai shekara ta gaba. To sadda wata shekara za ta zo kuma ka ƙara yin wani azumin.
Ƙwarai ko.
In wata shekara ta zo ma ka ƙara yin wani azumin, kai ya zama kullum Allah bin shi bashi kake yi kenan.
Gaskiya ne.
Da haka wannan buɗe ƙofar laifi ne mutum ya saba wa Allah, sannan kashewa mutane zukata ne su ƙi dagewa su yi bauta Allah.
Gaskiya ne.
Ba wata ibada da aka ce in ka yi ta za a yafe ma. Kuma yanzu ga azumin Ramadan, shi kuma ba a ce yana da wannan ladan ba.
Eh, kwana 30.
Kwana 30, shi kuma an ce ba a ce yana da wannan ladan ba.
Saboda haka ka kiyaye duk abin da ka san Allah ya hana ka hannu. Abin da Allah ya ce a yi na alkhairi wanda kake da iko ka yi, domin Allah bai dora wa dan adam sai abin da yake iyawa. Amma irin wannan falaloli kawai da za a gaya maka a ce in kai an yafe ma zunubin gaba da zunubin baya, kai musulmi kar ka taba yadda da wannan.
Gaskiya ne.
Dan zai kashe maka zuciya, kai ta ganin kai ai shikenan kayi kaza ma an yafe maka, kai ta laihuka. Kar ka saki. Wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin.
hatta yatiyaka
Da wannan abun yana yi, to da ba za ka ji labarin kullum Allah yana gaya maka sahabbai nan yanzu ce aka yi matan da za a ba manzo Allah muslimatin, mu'minatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, tayyibatin. Kuma ka ji ana ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila jiba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ko.
Saboda haka mu kiyaye.
Fasabbi.